قليلا يؤوجى بالمحسب وانزلا ولا تبكيا عن هذه متغولا وأقرب به مغنى تغراه منزلا أحب عباد الله في المجد والأولى نبي.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mun tsaya a karatunmu na sati da ya shige akan afil haqqi shakkun. Shin yanzu akwai kokonto a cikin gaskiya? Ba da alfi dilalatin, bayan ga dubban dalilai cewa annabi ne yafi kowa, kowane annabi da iyaka tasa, annabi shi kwaci duka ne. Duk inda mai kallo ijuya zai ga girman darajar Rasulullahi yake gani. Mafi girma da ya kawo wa Allah duniya kaf, wanda baiwarsa ta game dukkan wani Allah, karimin da Allah yake nuni da shi tun bai zo ba ake ta yayinsa, mafi darajar da Allah ke rantsuwa da shi da kuma zamaninsa, wani guri har da al'umma tasa, ya tare masa fada, ya ije masa bala'i, ya kiyaye shi, ya nuni da isarsa, shi babu kokonto a cikinsa. Mun magana akan Husainu bin Salam, shi sunansa Husaini bin Sadi, amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya canja masa suna ya koma Abdullahi bin Salam, Abdullahi ɗan Salam. Lokaci ne ya ƙure har mun yi magana kan irin titsan da Yahudawa suka haɗa, wai su ga ko annabi zai iya. Ina ganin maka tsaya ko sun haɗu da tambayoyi suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai su tambaye shi, idan ya amsa shi kenan, idan kuma ya kure shi kenan ba annabi ba ne. Suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke gaya wa ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam, muna da tambayoyi ne guda huɗu, in ka amsa kai annabi ne sai mu bi ka, in baka amsa ba shikenan sai mu juya baya. Amma ko da ba tambayar, sun tabbatar annabi ne, dan a cikin tambayar sun yi tambayar da ta nuna sun san lalle sai anami sai na Rasulullahi annabin Allah ne. Sabanin fa tambayoyin jiya ne da kuke ji na majalisi ko a'a. Sun tambaye shi tambaya guda huɗu. Akwai wannan bin Suriya Bisadi, shine ya shugabance su bisa su yi tambayar ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan tambayar irin ta jiya ce, ka ba mu labarin dalilin da ɗa yake kama da uwa ko kwa ɗa i kama da uba. Ice masu, kun tashi da sanin cewa manan ɗa namiji fari ne mai kauri, shi kuma na mace shata ne siriri. Lokacin da namiji ke kusantar mace, idan ya kasance lokacin da cikin zai shiga, ya zama sha'awar namijin ce a ɗaukake, maninsa ne irigaya zuwa mahaifa, sai ɗan ya kama da shi. Idan kuma tata ce ta rigaya, sai ɗan ya kama da ita. Sai suka dubi juna suka ce, kayi gaskiya ya Rasulallah. Ya Rasulullahi, ko za ka ba mu labari wani abu ne Isra'ilu ya hana kansa da kansa, kuma ya zama haramun ne ga dukkan banu Isra'ila? Shine wacce aka ta kullu da'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabl an tunzala at-taurat, zuwa ƙarshen ayar. Ma'aikin sallama ya ce i shi annabi Yaqubu shi ake kira Isra'ilu mai tafiyar dare. In ka bi abin da ya faru tsakaninsa ɗan uwansa Isu, dama su biyu ne wajen babansu annabi Ishaqa, inda annabi Ishaqa ɗan uwan annabi Isma'ila, ‘'ya'yan annabi Ibrahim. To su biyu ya haifa, ya haifi Isu, ya haifi Yaqubu, shi annabi Ishaq. Isu an baki ne da ya da Sadi, shi kuma da annabi Yaqubu. An sami ‘yar tangarɗa wanda shi babar annabi Yaqubu ta ce masa ya tashi daga tsibirin da suke ya koma Misra wajen ‘yan uwanta ya zauna. To sai zama da daddare irin ga tafiya, da rana kuma ihuta. Shi ne ake ce masa Isra'ilu matafiyin dare. ‘Ya'yansa ake ce masa Banu Isra'ila, ‘ya'yan matafiyin dare. Annabawa a cikinsu su ake kira Lasabadu, annabawan Bani Isra'ila ko? To shi ya yi rashin lafiya mai tsanani, sai ya roƙi Allah, Allah iyaye masa wannan cutar. Sai Allah ya ji roƙonsa, sai Allah iyaye masa ciwon. Da ciwon ya tafi, shine ike cewa to Shi abin da zai yi, abin da ifi so na abinci ya haramta wa kansa ci don godiya ga Allah. Abin da ya fi so ga abinci shine naman raƙumi. Abin da ya fi so abin sha shine nonon raƙumi, sai ya haramta wa kansa. An gane? Wannan ita ce amsar da Annabi ya ba su. Nabi, kayi gaskiya, sadaqata ya Rasulullah. To ka ba mu labari yaya baccinka yake. Baki sai yayi dariya ya ce in yanayin bacci na da kuke tambaya shine yanayin bacci na wanda idansa ke bacci amma zuciyarsa na kiwon halitta. Kalli juna suka ce gaskiya ne wannan tambayar isa sun san annabi annabi ne. Sai suka tambaye shi, to sai ka ba mu labari yaya rai yake. Ce kun san Jibrilu shi yake sakko min da wahayi daga Ubangiji. To kan yi magana sai taraf shi Suri ya ce to ai ka san mu Jibrilu makiyin mu ne, da ma Mika'ilu kace sai mu fi nutsuwa, tunda shi Jibrilu yana zuwa da azaba ne, shi ko Asra'ilu kaga yana zuwa da kaka da marka marka ta ruwa. Mika'ilu kai mai awon ruwa ko yana zuwa da marka marka ne, shi kuma wannan yana zuwa da azaba ne. Shi kuma ka san maganar da muka yi da ku ɗazu, ba a taɓa annaba Allah ya ishu. Tak sai Allah ya ce ya musu, man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Wanda ya zamo man kana aduwwan, wanda ya zamo maƙiyi li Jibrila, ga sayyidina Jibrilu, ka gaya masu fa innahu nazzalahu, shine ke saukar da Qur'anin nan ala qalbika, a zuciyarka, amman bi iznillahi, da izinin Allah. Kuma amman gashi nan ya sauka musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gazgata abin da yake a littattafansu suna gani, wa hudan, ya zama shari'a gare su da mu, wa bushra, bushara lil mu'mina, ga wanda suka yi imani. Shi man kana aduwwan lillah, Allah zai rama wanda ya zama maƙiyi fa, man kana wai wanda ya zama maƙiyi aduwwan lillahi ga Allah, wa mala'ikati da mala'ikunsa, wa rusuli da manzanninsa, wa Jibril hadda Jibrilu, wai ice wa Mikala, Mika'il yake so, a'a, fa inna Allaha aduwwan lil kafirin. Ya musu ubangijinka, ubangijin Jibril da Mika'il da Asrafilin da tafan da manzannin, maƙiyinsu ne in sun kafirce. Ai wa laqad anzalna ilayka ayatin bayyinatin, mun saukar da ayoyi masu bayani akan ka, sun san kuma haka ne, sun san haka ne. Wannan kuma ayoyin, wa ma yakfuru biha, ba mai kafircewa da ayoyinka ya Rasulullah illa alfasiqun. Me baka gaya musu ba? Sun tambayi dalilin kama da ɗa da uba, uwa da ɗa, ka gaya musu. Sun tambayi me ifari da sayyidina Yaqubu, ka gaya musu. Sun tambayi ya bacci yake, ka gaya musu. To wannan kuma zaka gaya musu sannan su yi magana akan Jibrilu? Me yasa suka kafirce da wannan ayoyin? Wa ma yakfuru biha, ba mai kafircewa da ayoyinka, alamomin kai annabi ne, illa alfasiqun, sai fasikai. Awa kullama ahadu, ai duk sanda suka yi alƙawarin za su bi Allah, awa kullama ahadu ahadan, duk sanda suka yi alƙawari za su bi Allah a gabanka, na bazahu fariqun minhum, sai waɗansu daga cikin sun warware, kuma gashi sun san kai ne annabin. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, fala'anatullahi alal kafiri. Allazina atainahum alkitaba ya'rifuna, sun san manzon Allah kamar inda suka san aba'ahum, inda suka san iyayensu. Inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Sai dai wani shashi jama'a daga cikin su suna ɓoye gaskiyar, kuma sun san lalle gaskiyar ne. Bal aksarhum la yu'minun, sai ai mafi yawan su ma ba su imani ba, ta ya za su? Ai walam ma ja'ahum rasulun, yayin da sai na Rasulullahi ya zo musu min indillahi, sun san daga Allah ne. Ya aka suka san daga Allah ne? Ai musaddiqul lima ma'ahum, yana gazgata irin ayoyin da suka samu tafin su, za su ji Qur'aninsa da faɗinsa baya saɓani da shi, yana nan akan gaskiyar da suka sani. Amma na baza fariqu min allazina utul kitab, wasu shashi daga wanda aka zo musu littafi sai su watsar, su jefa kitaballahi wara'a zuhurihim, suna jefar da me suke jefarwa da littafin Allah a bayansu, suna ganin ƙarya ne kuma sun san gaskiya ne. Ka annahum la ya'lamun, kai ka ce su bu san gaskiya ba ne bayan sun sani. Sai su ma wata ba'u ma talu shayadinu. Kaji inda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya amsa musu wannan abubuwan. Amma bin Suriya sai ya tage ice da dai ba Jibrilu ba ne yake saukarwa, da Mika'il ne da sai su yadda. Da haka mala yake cewa afil haƙi shakkun, yanzu a cikin gaskiya a samu kokonto irin gaskiya ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In ka dubi irin titse da aka ringa yi wa sayyidina Rasulullah, an tambaye shi in shiqaqul qamar, tsaga wata, kuma ya tsaga shi sun gani. Sun tambaye shi dutse ya ɗaga, ƙasar ta tsage, Zakara ya fito a bakinsa akwai alama cewa shi annabin Allah ne, kuma ya yiwu. Inda suka tambaya, sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin mutan fari, kuma ya gaya musu. Sun tambaye shi bayan dasa daga miraji, daga karabkarsu a ina take, ya za a yi, su waye a gaba, raƙumin waye a gaba, wani irin kaya ne a jikin mai koro shi, kuma ya gaya musu, ya tabbata. A wannan ne kake da kokonto? Ya zo ma da Ƙur'ani surori 114 da ayoyi barkatai a cikinsu, ya zo maka da yanayi na karatu, ya zo maka da wata aya mai dama lissafi, wata mai warware mashkila matsala, wata kuma mai ƙaryatar da mai fasaha, wata mai ɗora mutum, wata mai ajiye imani, wata mai ɗora imani, wata mai ta bishara, wata ta gargaɗi, wata ta nuni, wata tarihi, wata ibada, wata ɗayanta Allah, wata nuni, wata ta karimanci, wata umarni, wata hani, ga su nan daban-daban. Tun da kake baka taɓa ganin kuskure a cikin Ƙur'anin nan ba. Bayan ka san annabin nan ummiyi ne, baya rubutu, baya karatu, baka taɓa jin ya bar garin su ba, balle ka ce ya je wani guri ya ɗauko ilimi ne. Tun da yake ma tafiya bi irin gai, ɗaya ina shekara 11 da shi da Abu Talib, ɗaya shekararsa 25 da shi da Maisaratu yaron Sayyida na Khadija, baka san ya je wani guri ba. Ina nan a garinku ya zo ma da Ƙur'ani da ya ƙaryata ilimin mutan farko, ilimin mutanen ƙarshe, ya gajiyar da fasahar duk mutanen garinku, har Allah ya yi titse a kanku, yana cewa in kuntum fi rabbin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi suratin min mislihi wada'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Har ya ce ku taru da mutanenku da aljanu, ku ga za ku iya zuwa da shashin irin Ƙur'anin nan. Shi ce ba za ku iya zuwa da shi ba, walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da wani shashi zai taimaka wani shashi ba za a iya ba. Kuma aka tsaya aka yi jugum a gaban ka, ƙaryar Dulaihatul Asadi ta ƙare, a gaban ka munafincin Fudaima ya ƙare, a gaban ka iskancin Musailamatul Kazzabi ya tike, aka tsaye da addini inda ike. Amma ya zama kai a kansa kake kokonto. Afil haqqi shakkun, yanzu a cikin gaskiyar nan ne za samu kokonto? Ba da alfi dilala. Kana ji Annabi Ibrahim ne yake addu'ar rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Allah ya amsa, sai na Rasulullahi ya turo dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Kana jin bishara ta Annabi Isa, ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, kuma yau gashi sai na Rasulullahi ya zo. A wannan ake magana za a yi kokonto? Babu kokonto akai, annabi ya danna kowa. Taqaddama ha dhikrun, wanda wannan alfu dilalatin din, dubban dalilan nan ambatanta ya gabata. Madaddahari yuqra'u, mutukar zamani ana karanta ta. Kullun kaji ana gaya ma sai da anamu babu kamar sa. Yawan mu'ujizozin manzon Allah, ba a taɓa samun wani annabi mai yawan mu'ujiza irin ta manzon Allah ba, ba a taɓa samu ba. Tafi kuma ya koma ga Allah ya bamu da mu'ujiza tabbatacciya, shine Alqur'anul Karim. Ga mu da yawa, ba mafi tarin makiya irin manzon Allah, amma duk tarin makiyansa an kasa samun wanda zai ce ba haka ba ne, ko ya kawo wata gajiyawa akan Rasulullah, ko ya kawo wani ilimi wanda ba mu ji shi a bakin manzon Allah ba. Ya ajiye mana Qur'ani kullun sabo, ma faradna fil kitabi min shay'in, babu wani abu banda baya cikin Qur'ani. Da juyin da aka yi samu ake annabi ne dai, annabi ne a gaba, a gaba, a gaba, a gaba. Abinda ba a sani ba annabi ya ba labarinsa kuma ya zo ya faru. Abinda ake a yau sai kamar da ka buɗe Qur'ani ma kamar labarin yake maka a yau. Bayan wannan mu'jizar Qur'anin ga ahadis, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi, da ka duba ahwal Rasulillah, shama'ilul Mustafa, ɗabi'u na manzon Allah, sai ga kamar shi yake gyara ma rayuwarka gudun ka bauɗe. Wannan taqaddama ha zikir, ambatan fa ya gabata. Madaddari yuqra'u, tsawon lokaci ana ta karantawa, shine Mustafa mai kaza, shine annabi mai kaza, shine annabi mai kaza, shine annabi mai kaza, shine mai cikakken asali, shine mai cikar daraja, shine mai cikar rahama, shine mai cikar komai, faɗa ake a kansa. Tun wannan lokacin har i kawo wa yanzu, babu lokaci ko awa ko minti ko saƙon ko dare ko rana da Igipta baka ji ana faɗar sayyidina Rasulullahi ba. Maƙiyan annabi ma faɗa suke mai gaskiya ne ta maganar dejiyan. Ai ga Umairu bin Wahab, shi a cikin Qurayshawa ma shaidani ake kiransa. Ko lokacin da izo ya samu manzon Allah da nufin yayi mummunan aiki ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na Umar ya ci kumo shi ya kawo shi. Ce me ya kawo ka? Sai ai na zo in karɓi fansar ɗana ne, shine Wahab bin Umair kenan, ɗan da aka kama shi a cikin ribatattun yaƙin Badar. Na zo in karɓe shi. Ce a'a, Ka manta abin da kuka yi da abokinka Safwan bin Umayya? Bari dai ka zo ne kai kisa gare ni. Ice a'a, ice ai takobin da take jikinka sai da aka wasa ta, sannan ka saka ta a cikin guba ka tobis haka. Sai ya sako ko yana kallon Annabi. Ice gaskiya ne, abin da ka faɗa gaskiya ne, da muna ƙaryata abin da ka faɗa ne, amma wannan da ka faɗa gaske ne, wallahi na da kai annabin Allah ne. Ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Haka aka yi da Abu Jahal. Ita ai inna la nukazzibuka, ba kai muke ƙaryatawa ba, mun san duk abin da ka faɗa haka iki, muna ƙaryata abin da ka zo da shi ne, amma kai duk abin da ka faɗa gaske ne. Ka ji wani nutso da malfa, duk abin da ka faɗa gaskiya ne, amma muna ƙaryata abin da kai ka zo da shi ne. Irin fa wannan ake ta faɗa akan Rasulullah. Matuƙar zamani faɗa ake, matuƙar zamani biyawa ake. Shine malam ya ci gaba da faɗin manzon Allah sallama yana da maziyatun, wata fadala fauqal khususi, burbushin dukkan wani keɓance keɓance da aka yi wa kowa, ita khasisiki, saboda keɓantar da Allah yi masa ba irin na kowa ba ne. Yana da fadala burbushin keɓantar da aka yi wa kowa. Ai yana da ƴan uwa annabawa da manzanni. Wannan kaji zancen Ubangiji ne, wannan kaji ruhul lahi ne, wannan kaji safwatul lahi ne, wannan kaji Khalilul lahi ne. Kowa da irin hususiyarsa. To kowanne in ka ɗauko, ka ɗauko, ka ɗauko, ka kawo kan hususiyar manzon Allah, sai ga ta manzon Allah daban ce. Wannan zancen Allah ne, amma ta bayan hijabi, ta bayan tsari. Kamar ya ta bayan tsari, yaya kusancin Annabi Musa yake da Allah? Allah ya ce wa kallama Allahu Musa ta kalima. Allah ya yi zance da Sayyidina Musa zance, amma neman ganin Allah ya yi. Allah ya ce masa ba za ka ganni ba. Ta yi arini anzuru ilaika, qala lan tarani walakin nanzuru ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka fa kharra Musa sa'iqa. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin. Ga hadisin Abdullahi bin Abbas yana faɗin manzon Allah ya ga Allah da idaniyarsa. Ra'ayin wasu sun ce ba haka ba, amma wannan ya faɗa haka. Amma in ka bai da shi a akali sai kuma ibaka haka. Amma maganar da muke ta yi cewar kowa ya yarda manzon Allah yayi Isra'i yayi Mi'raji. A tarihin Mi'rajin Annabi a sama ta bakwai yayi ban kwana da Annabi Ibrahim. A nan daga nan kuma matsayin Sidratul Muntaha ba wani annabi kuma da ya gani. Ya tafi da shi da Jibrilu ne, sun je har Mustawa. Daga Mustawa sun ban kwana da Jibrilu. To duk wanda zaka faɗa da shi da kuma ya tafi, shi kadai ne, idansa a rufe ne, ya je ya karɓo sallah idansa a rufe ne. Akali kenan, hujja ta hankali. Wannan kuma shi ne wa kallama Allah Musa ta kalima. To ka dubi hususiyar manzon Allah sai ga me zaka ce. In ka ɗauki wannan badadin Allah ake ce masa Khalilullahi, haka yake Annabi Ibrahim alaihi ma annabiyyi na salatu wassalam. Ya da amincin Allah ya ka tabbata gare shi tare da annabinmu. Amma badadi ne, ka ji shi a Qur'ani ina faɗin wala tukhzini yawma yub'asun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Yana ta ƙofa kururuwar faɗin faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Shi kuma manzon Allah fa wannan badadi ne, zo ka ji masoyi. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya. Wannan take kar a wulaƙanta ni, kar in wulaƙanta ya ilahi. Ranar da za a tashi kiyama, ranar da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani, sai wanda ya zo ma da kubatacciyar zuciya, Annabi Ibrahim kenan. Shi kuma manzon Allah lallabarsa ake, ana yawma la yukhzillahu an-nabiyya. Ranar nan ta kiyama ba zan kunyata ka ba ya Rasulullah. Wallazina amanu, ko da suka ma wallazina amanu ma wanda suka imani da shi, za ga nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim, ga haske yana yalwata a gaban su da bayan su, hagu da dama, suna tafiya a cikin sa. Sai ga wannan badadi ne, shi kuma wannan ya sunansa, wannan habibullahi ne, wannan masoyin Allah ne da babu kamar sa. Haka dai wannan ruhullahi ne, ana yi masa inkiya da ran Ubangiji, Annabi Isa. Ana faɗin wa'ayyadnahu bi ruhil qudsi, an ƙarfafe shi da zuwan Jibrilu. So nawa Jibrilu ya zo gunsa? Wasu sun ce huɗu ne, wasu sun ce 10 ne, Allahu wa rasuluhu a'lam. So nawa Jibrilu ya zo wajen manzon Allah? Barakatai. Masu ƙirga ma suna maganar 400, su ce a dubu da wani adadin ayoyin Qur'ani 6,600 da tsirari. Allahu wa rasuluhu a'lam. To ai in ma ce ayoyin Qur'ani, ai tun kafin ayoyin Qur'ani Jibrilu yake zuwa. Haka yake duk wata hususiya da ka ɗauka, in ka kawo ta sai al'anami sai ga tasance a gaba. Da haka yake cewa maziyatun, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da wata fadala fauqal khususi, birbishin dukkan wani keɓance keɓance. Kama karatunmu da ya gabata, kaga wannan annabin ga iya yadda aka keɓance masa aikinsa.
Wannan kuma ga iya ragamarsa, wannan kuma ga iya nasa. Shi kuma aiki ga shi aiko shi akai ya zo da isar da saƙon Allah, ya cika umarnin Ubangiji. Amma kullum Allah na gaya masa, in ma sun ƙi ƙyale, fa in tawallau fa qul hasbiyallah. In sun juya ma baya, ni ko in makure su. Fa in tawallau fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah wa huwa samiul alim. Haka zaka yi taji, zaka yi taji bisa khususiyar da Allah ya bashi. Kowanne khususiyar kiransa zuwa al'ummarsa ne ko mutanensa. Shi ko sayyidul anami zuwa duka ne, kowa kuma nasa ne, kuma kowa cin alfarmarsa iki. Litakhasisihi, saboda keɓance keɓancen da Allah i bashi, azaliyatun na tumfil azal, ga bi khasa'is, keɓance keɓancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na tumfil azal, su a haka suke a kansa. Kamar ya tumfil azal, je muka yi magana salati akan Rasulullah, ta inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Baka ce ba a taɓa wani annabin salati ba, amma wannan yusalluna siga ce mudari'a, siga ce da ana yi gobe kuma anai, jibin anai, ba wai za a bari ba. Amma wani kaji fi'il wa fa'il ne, siga ce ta madiya, kama sallaita, kamar inda kai ya shuɗe. Shi kuma wannan yusalluna ne, ga wau ɗin nan, yusalluna suna kan yi, ko ba ma mala'ikun ba ne kurum, a'a, har da Allah ɗin. Kuma Allah rantse maka yi da inda izo maka, ya adabta mala'ikun akai suna cikin yi. Kuma bai tsaya a nan ba, ya ce ku taso, ya ayyuhal ladzina amanu, muka ce ga mu, sallu alaihi, ku wa nawa salati. Shikenan yayi wa annabi salati ya zama wajibi, tunda ya zo a siga ta umarni, dole ne kai. Inda duk sallarka, duk azuminka, duk zakarka, duk hajjinka, aka buɗe kwarjallan kayanka, aka buɗe jakarka, babu salati, baka cika umarnin Allah ba, sai ka yi shi. Wannan keɓantar waye? Hususiyar manzon Allah ce. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdarihi al azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Hada wasalan ya Rasulallah, gaisuwar na ku gane akwai saura baya. Hau doki ka zauna ka ja mun take baya, garkuwa kun masoya mu je ka kulla ƙarya. Ya sharu sa'adi na ne ka Rasulallah. Qalilan ya uja bil muhasabi wanzila wala tabkiya an habi mutaghawwala wa aqrabihi maganan tagharahu manzila ahabu ibadullahi fil majdi